أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun yi bayani a kwanakin baya musamman akan abin da ya shafi lalura ta basir, kuma mun ba da fa'idoji da ba za mu iya kimanta adadinsu ba, waɗanda suka yi muka yi bayani akan basir, basir mai tsiro da kuma basir mai kumburin ciki mai sa zafin dubura. Mun ba da taimako da dama, abubuwan da ya kamata a haɗa a amfani da su. Wannan shi taimako da za mu ba da, basir ne wanda yake fitar da jini, basir ɗin da yake tsirtar da jini, shi ma mun ba da, amma wannan wani haɗin ne na daban. Sannan kuma haɗin zai taimaka ma hanji da uwar hanji inda ake matattara abinci dangane da cunkushewa da kuma maiƙo da zaƙi da ake sha. Meye da menene za a haɗa wanda za a yi amfani da shi domin kauce ma wannan cuta? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, insha Allahu za mu ce su kira. Abubuwa ne masu sauƙi kamar haka: garin hannu, wasu su kira shi hannu, wasu su kira shi ararraɓi. Garin dakakken shi, garin hannu dakakke wanda aka daka shi za a samu, wato ƙaramin cokali wanda muke kira ƙaramar ƙoshiya ko kuma teaspoon, cikin shi guda za a samu. Idan aka same shi, sai a zuba ruwa kimanin kofi ɗaya babba, sai a tafasa shi, a dafa shi ya tafasu ya minti 30 kan wuta. Idan an sabke, sai a ɗibi zuma cokali 2, babban cokali ko shiya babba, tablespoon, sai a zuba. Sai an sabke an tace shi, sai a samu ruwan zamzam, ruwan zamzam kamar cokali 3 manya, a zuba a cikin wannan haɗin. Bacin an haɗa shi an gauraya, sai a raba biyu, sai a sha rabi kafin a ci abinci da safe, rabi bayan an ci abinci da daddare. Ina fatan an gane. Idan yaro ne ƙarami daga shekara 7 zuwa shekara 15, za a ba shi cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma, manyan cokali. Mutum zai yi wannan haɗin tsawon wata guda. Bi izinin rabbi, in dai basir ne mai fitar da jini, kai koma wanda bai fitar da jini, ko mai fitar bayan da muka magana, ko mai kumburin cikin da sa zafin ciki, ka jaraba wannan na wata guda, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Idan ka haɗa kuma ka ga yayi, to sanar da wasu maza maza su ma su haɗa, domin kai ma ka samu ladar faɗin da muka yi. Kar kuma a manta da subscribing na wannan channel da sharing ɗin da kuma comment da danna ƙararrawa, domin shi ne zai baka damar duk bidiyon da muka saki zaka gan shi. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Muna muku godiya.
Sai kun ji mu, ma'asala.